Mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah.
Ga wannan ma shi ma yayi kyau.
Yana lafiya?
Ina amaryata? Ina tambayan ku, me yake faruwa? Ina amaryata?
Ban gane ba. Baka ganta inda ka batta ba ne?
Kun gane? Ba na son shiririta. Ya za a yi daga shiga ɗaki ban ɗaki ne alwala in fito ban ga yarinya ba? Bello, na wuce kunan kuna zaune, ka gaya min gaskiya, me yake faruwa?
Ya ina nan, ba inda na je.
A cikinsu nan wacce ka ga ta tashi daga nan gurin?
Babu wacce ta fita a cikinmu. Alhaji, zargin mu kake yi?
Bello, da kai nake yi, babu ruwanka da su. Kakka ji tsoron kowa, ka gaya min gaskiya.
Karima. Wai ko kun san har yanzu ban san ma ya fuskar amaryar nan taku take ba? Ba ma wannan ba. To ni ko sunanta ma ban sani ba. Sai a jikin aibi na gani.
To me za ka gani a jikin wannan ƴar jaririyar yarinyar?
Jaririya kuma. Ki Karima, dan Allah ki saurari abin da aka shafa take. Ai daga ji wannan maganar naki kowa ma san kishi kike yi. Ko ba gaba?
Ai kana nan za ka ganta da idanunka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bello, ina ka shiga ne haka? Eh? Aka yi ta neman ka, ka je a ɗauko amarya da kai? Sama da ƙasa ka ɓace ɓat.
Wallahi yaya, mama ce ta kira ni ta aike ni can garin malam. To kuma lokacin ma ina ta sauri saboda in samu in dawo akan uzurin nan. Amma Allah bai nufa ba. San da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Sannan ku, ya har yanzu ba ku je kun kwanta ba?
An ba sallaman yaran nan aka yi ba, ina hayaniyar su zai bar mu mu kwanta.
To ku ko biki na yara ba dole ku ga yarinta ba?
Ah, ina Bello? Da Allah idan lokacin kulle ko ina yayi ka kulle gidan.
To shi kenan.
Eh?
Cap! Yaya? Ki gaba magana yake so fa ya soka mana.
Ni abin da ma yake bani mamaki, rawar kafar da yake sheka ce bai taɓa yin aure ba.
Kai, Anti Karima. Yanzu dan Allah dan Annabi ina nan ɗin ma kuke cin mutuncin yayana? Ko kara babu.
Ka ga malam, idan za ka zauna ka saurare mu, ka zauna ka saurare mu. Idan ba za ka iya zama ka saurare mu, ka tashi ka wuce ɗakin ka. Saboda wallahi baka isa ka hana mu faɗin abin da aka mana a cikin gidan nan ba.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi ba inda za ni, kuma ba ni na karzo man ba, ni ma rataya aka bani.
Bello.
Na'am.
Kada ka ji tsoron kowa a nan. Ka gaya min gaskiya. A cikinsu wa ka ga ta bar nan wurin?
Yaya, gaskiya ba inda muka je don tun da ka tafi ka mu muna tare da su, ba wacce ta fita a cikinsu.
To ya aka yi? Ina yarinya ta shiga?
To yaya, ɗan duba bayi mana, ka san amarya da kunya.
Ya hausar in duba bayi? Na gaya maka na bar yarinya a ɗaki, na shiga bayi na kama ruwa na yi alwala.
Baiwar Allah.
To gaskiya da sake.
Mu dai muna tare da ɗan uwanka a nan tun da ka tafi. Wataƙila ta bi ta wata hanyar ta bi ƙawayenta wasa. Don dai mu bata biyo ta nan ba gaskiya. Don haka sai da safen.
Alhaji, yarinya dai ba ɓacewa za ta yi ko ta bata sama ba. Ka je ka ƙara duddubawa.
Yaya, to me zai hana mu kira gidansu mana ko ta tafi gida?
Haba Bello, yanzu ko cewa aka yi yarinyar nan ta kama hanyar zuwa gidansu, ai bai ci a ce ta kai gidan ba.
Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
The girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Baiwar Allah, ya mace, baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Amarya, me kike yi a nan? Angon ki yana can yana neman ki.
Don Allah ki bar ni in kwana a nan, ba na so in je can ɗakin in kwana.
Wanda suka yi magana sun ce duk wanda ya sayi rariya ai ya san za ta zubda ruwa. Kin ga zo. Zo zauna. Ki kwantar da hankalinki.
Babu abin da zai cutar da ke. Kin ci abinci?
A'a.
To zo mu je ki je ki ci abinci ko?
Ki bar ni a nan, ba na so in fita.
To ko in kirawo miki abokiyar zama ta ta zauna da ke, sai in je in kawo miki abincin. Yauwa.
So gaskiya wannan abun da ɗaure kai yake. Ina yarinyar nan ta shiga ne?
Yaya, na ce to me zai hana ka ɗauko makullin motar ka mana? Sai mu bi sawunta, ba mamaki gida ta tafi, za mu iya samun ta a hanya.
Gaskiya kai ma dai ka zo da magana. Ina ga hakan za a yi. Bara na ɗauko makulli sai mu tafi.
Ok yaya.
Eh, gaskiya.
Alhaji, matarka ɗaki na ta gudu ta ɓuya. Yanzu haka ma na baro ta tare da Shafa da niyyar in zo in ɗauko mata abin da za ta ci ne yanzu.
Alhamdulillah. To yanzu ya za a yi? Can zan je?
Kamar yaya?
Sai da safe.
Sai da safe. Yanzu ban gane ba.
Ɗaki na kake so in bar muku? Kaga, na zo da niyyar in ɗauko ma yarinyar nan abin da za ta ci. Ko so kake tafe da ni dattijuwar banza? Yanzu ka bari in na koma. In ta ci abincin sai mu san yadda za mu yi mu sasanta lamarin.
Haka ne. To yanzu kin san abin da za a yi? Dama ai akwai kaza da na zo da ita da lemu. Bara na ɗauko sai a je a kai mata.
To shi kenan, bari in je in ɗauko plate.
Alhamdulillah, alhamdulillah. A'a, kai.
Wato Amina.
Na'am malam.
Babu abin da za mu ce da Allah sai godiya. Yadda ya kawo mana bawan Allah nan, kuma aka yi bikin yarinyar nan lafiya aka gama lafiya ba tare da wata matsala ba.
Ai mu wannan abun ba abin da za mu ce sai hamdala.
Kuma kin san wani abu? Ban taɓa tsammanin yarinyar nan ba za ta yi mana turjiya ba.
To malam, ya za ta yi? Ai dole ne ta yi haƙuri tunda bayan da za ta yi. Malam, Ni fa tunda aka yi auren yarinyar nan fa gabana yake ta faɗuwa.
Na'am. Faɗuwar gaba kuma?
Yi wallahi malam.
A'a, wannan kawai ni abin da nake fahimta ba wani abu ba ne, kawai irin shakuwan nan ne da kuka yi. Shakuwa ce na tun da kika haifi yarinyar nan fa bai ku taɓa yin kwana 3 kun rabu da ita ba.
To malam, ya zan yi in kwana 3 ba tare da ita ba tunda ba inda nake zuwa?
To ai shine sai gashi kuma yanzu an ɗauke ta an kai ta inda za ki wata ma watakila ba tare da kin sa idon ki ba a kanta. Ki saki jikin ki, wannan ba wani abu ba ne, kawai shakuwa ne. Allah dai ba su zaman lafiya.
Ai shikenan.
Allah ba su zaman lafiya.
Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
The girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Baiwar Allah, ya mace, baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Jummai? Jummai?
Na'am.
Me kike yi tuntuni baki bacci ba? Ko dai jikin ne ya tashi? A'a.
Da fa koda daga kai amarya fa kika shigo, na ɗauka kin yi bacci. Menene yake faruwa, Jummai?
Ba komai.
A'a Jummai, maganan ba komai ma bata taso ba. Ki faɗa min kawai. Jummai, Jummai, ya ina miki magana kin sunkuyar da kai. A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jummai, hawaye nake gani a idon ki fa. Subhanallahi. Menene yake faruwa ne, Jummai?
Yanzu shikenan Umma, an bar ni ni kaɗai da wannan abun a jikina.
Yanzu na gane abin da yake damun ki, ki haƙuri. Wata rana sai labari.
Ni na jawo kaina.
Ba laifin ki ba ne ke kaɗai Jummai, har da laifina ni da nake ɗora miki talle. Ga masifan son kuɗi na, ba na haƙuri da asara komai ƙanƙantansa.
Yanzu ya zan yi, Umma?
Ke sabu nake so da ke Jummai? Maganan ya zaki ko wani tunani da sawa kanki kunci, wannan ba naki ba ne, ki bar min, ni mahaifiyarki ce, ni zan yi miki wannan tunanin a yanzu. Amma abu ɗaya nake so da ke Jummai. Ki gane kuskurenki, ki gyara shi, kar hakan ya sake faruwa. Insha Allahu Allah zai kawo miki sauƙin koma menene. Kin ji ko?
Salaha ko? Kin san menene aure? Kin san tana da ka'idoji ko? To, an fi so ranar aure amarya ta kwana a ɗakin mijinta. Ina kina son Ubangiji Allah yi farin ciki da ke. Yawwa. To, ki gama cin abinci mu kai ki ɗakin ki, ki zama jaruma, kin ji?
Za ku zauna tare da ni?
A'a. Ɗakin nan kusa ne. Za mu kai ki idan kika ji wani abu ki kira mu, kin ji ko? Kin ga nan ne ɗakin ki. Kin ji ko?
Kina ji na? Ki yi zaman ki a nan. Kin ga dukkan mun nan kowace tana da ɗakinta. Ki yi zaman ki a nan, kin ji? Kar ki damu. Kin ji ko?
Ina muku godiya. Shafa, na gode fa sosai. Allah ya miki albarka. Ya aka yi?
Ki ga fa mutumin nan tsabar yarinya na wayo. Wai har yayi wani godiya banzan da ake mana.
Ke ni ba abin yana cin rai. Ni yarinyar ma ne nake tausayi wallahi.
Yarinyar ce dama abin tausayi ai. Ya da safe.
Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
The girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Baiwar Allah, ya mace, baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Malam, na ga baka fita ba yau, lafiya?
Shine ma nake tunani ma ni yau da jikin na.
A'a. To Ibrahim, har ka fito kenan zaka tafi?
Eh wallahi Umma.
An gama shiri?
Na gama shirya na fito wallahi.
To shikenan, amma dai ina fatan zaka biya gidan wancan yarinyar ka je ku gaisa gidan abokin naka.
Umma kenan, ai ba zai yi in biya gidanta ba. Ta za kawai yanzu da safe in je gidanta wai na zo yin sallama Umma? Haba Umma, gaskiya abin ai ba kima Umma.
A'a, to ai gani ne gidan abokananka ne.
To Umma, ai ko lokacin da aka yi bikin na ga shi ma bai zo ba Umma, balle in ce na je in gaishe shi ne Umma. Kawai ina ga sai wani lokacin.
Ka ji malam, wai yanzu wannan yaron har ya girma ba zai iya zuwa gidan mutane ba.
To ai haka ake so.
To ai shikenan. Ina fata dai kuɗin da aka baka zai ishe ka.
Eh Umma.
Kaga idan fa bai ishe ka ba kai magana, ka san yanzu fa malam ya zama Alhaji.
Ke wallahi ki kiyaye ni da irin abu.
To malam.
Kai, Allah ya tsare. Allah ya kiyaye. A mai da hankali sosai. Banda wasa. To maza maza ka je ka samu mota.
Na gode Umma. Na gode Abba. To sai wata rana.
To shikenan, Allah ya tsare, a dawo lafiya, Allah ba da sa'a.
A gaban yara kike mun shegantaka wannan kuɗi.
A'a,
Wai kuɗin nan ba da ni da ke duk muka cinye su ba.
To
Ina ragowar? Ke fa kika cinye kusan fiye da rabi ma.
To kai ba Alhaji ba ne, daga samun ɗan nerori kuma ai ba laifi ba ne, ya haƙuri.
Hajiya Karima.
An fito?
Alhamdulillah, ya gida?
Lafiya lau.
Ana gyare-gyare?
Iyo. Ya kwanan abarci?
A lafiya lau. Na ce ko za ki ɗan shiga ne wajenta, kin san yanayi. Kafin mu zo mu san da me za a karya ko?
To.
Ah, ina Bello? Ko kuma bari kawai bara na je da kaina sai na samo abin kari ko? Ba damuwa.
Ikon Allah.
Me ke faruwa kuma?
Mijinki ne fa sai wani rawar kafa yake yi. Ba zai ma iya jiran Bello ya tashi ba, wai da kanshi zai je so kayan kari. Ke fi san wasan kwaikwayo ne, wai so yake in je in duba ta.
Ni fa yarinyar ce ma take bani tausayi.
Ni ma haka, in ba haka ba cap.
Yau da me za mu karya ne?
Duk abin da ya samu. Kin ga bara in je in ga yarinyar nan.
Ina, ni ma bari in je in dora mana abin da ya sa.
Amarya, ya dai? Abincin ba daɗi ko? To me kike so a saya miki?
Kawai mu je ka ji Jabir. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A. Anti Karima. Anti Shafa. Ku ce kuna nan kuna cin lantaɓa. Dama zuwa ne in yi ƙorafi sauka. Kai Jabir sauka. Yawwa, yaya na kwana.
Bello, kana lafiya? To wani ƙorafi kake da shi?
Ƙorafin lantaɓa yaya. Ai su sun sani yaya. Jabir za ka gani. Bismillah. Anti Karima. Anti Shafa. Shin za a zo a saka mana lantaɓan nan ko sai mun je madafa mun sa da kanmu?
Ni dai kaka koya ma ɗana taɓe-taɓe don kai na riga na san tuni ka daɗe da sabawa.
Well, wannan dai kanku ake ji. Jabir, yaya? Je ka gurin momi ko? Ni na yi nan.
Wato ni dai fa har yanzu Allah bai nufe ni da ganin amaryan nan ba.
Me kake wani tada hankalinka? Kana nan za ka ga jaririyar da yayanka ya auro.
Kai, Anti Karima kenan. Amarya ta wani jinjira? Haba.
Ba dai kana gidan ba?
Za ka ganta ai, sai ka dawo mu ci gaba da magana. Yaya, kin san duk azarbaɓin nan da yake miƙo mu wannan yaron, wannan jaririyar yarinyan zai bi?
Mokan gidan nan sai abin da muka gani yanzu.
A haba, haba Anti Karima, haba Anti Shafa, ku dakata. Ina nan gurin a ku dinga maganan yayana, haba, bai dace ba. Bai dace ba.
Ka ji da shi.
Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
The girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Baiwar Allah, ya mace, baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Me ya faru daga cin abinci na ga kin waske kin dawo ɗaki a guje, lafiya?
Sanda zan fito na ji muryan wani a cikin falo, waye shi?
Ɗazu? Ah, Bello ne ai, ƙanina ne. Shi ne ma'auta a gidanmu, lafiya dai?
A'a, ba komai.
Ok, zan fita. Me kike so a siya miki?
Ba komai.
Ba komai. Kina amarya sabuwa fil a leda?
Yawwa, kuma kunna ya kusan ƙarasawa. Ya kusan dahuwa fa, kaɗan ne ya rage.
An rana fara shiryawa kuma, Umma.
Ni ma so nake in gama. In zo na in shirya tsaf tsaf saboda in an shigo a gamu fes fes da mu.
Shigowa kuma, Umma?
A'a, take kin ɗauka kasuwan zaki je? Ai ba maganan zuwa kasuwa. Jama'a, idan ba mu yi darasi ba akan wannan al'amarin tallan, sai yaushe za mu koyi hankali? Ai ba maganan zuwa kasuwa, a gida za mu dinga yi, a dinga shigowa ana siya. Abin da Allah ya ba mu Allah ya amfana.
Wai dama Umma, maganar da kika faɗa da gaske kike?
Da gaske nake yi.
Shikenan, Allah ba da sa'a.
Amin ya rabbil alamin. Shine magana kawai. Bari in ajiye wannan kayan.
Ko da yake bari in ƙyale ki ki ɗan yi bacci ki huta, na san kin gaji. Kafin ki tashi na tabbatar an gama abinci. Idan kika ci abinci ki sake kwanciya ki baccin ki. Kin gane? Ni yanzu zan fita. Sai na dawo.
Lafiya ƙalau, Umma. Umma, na gan shi. Wanda su Jummai suke nema, kuma sunan shi na gaskiya Bello. A gidan yake ai. Ƙanin sa ne. A'a, daman ban nuna musu komai ba. Umma, yaya ya koma makaranta? Shi ne ko ya zo? To ba komai, yayi kyau.
To kin ji yadda lamarin yake. Salaha tana gani sai ta kira mahaifiyarta.
Ikon Allah, ashe Allah zai bayyana min shi.
Haƙƙi fa aka ce. Ai haƙƙi ba wasa ba ne.
Ai na yi mamaki da na ji sallamar ka. Na ce malam har i wannan lokacin bai tafi kasuwa ba.
Na shirya kenan zan tafi kasuwa. Sai wannan al'amarin ya taso. Shi sa na jingine batun kasuwa, na ce bari na zo na same ki mu tattauna.
Ikon Allah.
Malam, yaron nan fa ɗan uwan sirikinmu ne. Ta ina za mu ɓullo ma wannan al'amarin?
Ni ma hakan nake tunawa, domin su yara ne suke yin abu ba tare da tunanin sanin me zai je ya zo ko kuma hakan zai haifar a gidajensu ba.
Haka ne. Malam, ni fa ina gudun abin da zai je ya zo ne fa.
To ai, gudun abin da zai je ya zo ɗin shi ne ba zai hana gaskiya ta yi halinta ba. Dole abin haka za mu ɗauke kai mu bi abin da gaskiya ta zo da shi.
Amma na yi mamakin jin cewa Bello shi zai canza suna. Amma kin tabbatar da wannan maganar?
Eh, shi ne.
Kuma kika ce ya san ki tare da Salaha?
Eh.
Hasbunallahu wa ni'mal.
Wato Alhaji, ni ma abin yana damuna. Kasancewar tun bayan hidimar bikin nan namu a ce kuma wannan abin shine abu na farko da zai ƙara haɗa mu da kai.
Gaskiya.
Lallai wannan yaron ya cika wani abu daban. Shafa. Na? Zo da Allah.
Alhaji, lafiya kake ta kwala kira haka? Ina wuni?
A lafiya lau. Sannu sannu.
Da Allah kira min Bello da amarya Salaha ku zo. Wa alaikum salam. Bello. Yawa Shafa, ki koma cikin gida ki ci gaba da hidimominki. Bello, ka san wannan?
A'a, ban san ta ba.
Salaha, kin san shi?
Eh, na san shi.
A ina kika san shi?
A can babban layi.
To, wace alaƙa ce tsakaninsa da ƙawarki?
Allah na gani, kawai abin da na sani idan za mu wuce take tsayawa ta kai mai abinci ɗakinsa. Sai kuma idan za mu dawo za ta biya ɗakinsa ta karɓi kuɗi.
Abinci? Duk abincin gidan nan? Sai har ya je yana sayan abinci a waje? Tunda ka ce baka san su ba, amma ka san babban layi kuma har kana da ɗaki a wajen?
Ɗaki kuma yaya? A'a, ni ba ni da ɗaki yaya. Ga ɗaki na a cikin gida. Ina zan je in kama wani ɗaki yaya?
To ya aka yi ita ma Salaha ta faɗi abin da ƙawarta ta faɗi cewar kana da ɗaki a babban layi bayan ba ta nan sanda ƙawar ta yi magana? Bello, ina son ka faɗa min gaskiya. Ba na son kai min ƙarya daga baya na zo na gano gaskiyar wannan magana.
To yaya, ni fa gaskiya nake gaya ma. Gaskiya nake faɗi. Su ma a ina suka sani? Ke a ina kika sani? A ina kika sani na ce?
Baba, ku yi haƙuri. Ina son mu bi wannan maganar a hankali. Domin kun ga wannan magana tana buƙatar natsuwa. Ba na son maman wannan yaron ta yi tunanin ba a masa adalci ba.
Alhaji, ga abu a bayyane, yaran nan fa gaba ɗaya magana na iri ɗaya suka yi fa.
Saudatu, ki bari ya gama magana mu ji wani irin mataki zai ɗauka.
Amma malam kuma.
Na ce ki shiru ki haƙuri mu ji wani hukunci zai a kai.
Yawwa. Yanzu na fahimci komai yadda abubuwa ke tafiya, kuma na yanke hukuncin da ya kamata na yanke a zuciyata. Zan iya sanin masu gidan nan da aka ce yana haya a can?
Kwarai na santa, sunanta Baraka. Ta ma bani numban wayarta lokacin da muka je. Su bani numban gashi.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da fatan kina lafiya. Kina magana da Alhaji Garba Mai Wake. Eh ƙwarai, kina gida ne?
Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
The girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Baiwar Allah, baiwar Allah. Ya mace, ya mace, ya mace, baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah. Ya mace, ya mace, ya mace, baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah. Ya mace, ya mace, ya mace, baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannan ku bayan Allah.
Aha.
Aliyu, idan ka kenan?
Aliyu kuma?
Eh Alhaji, sunansa Aliyu. Yauwa Alhaji, dama tun ɗazu da na ga kiranka nake ta tunani Allah dai ya sa ko lafiya.
A lafiya lau. Dama so nike in tambaye ki, shin kin san wannan?
Ya mace.
Ya mace.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
The girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission.
Duk fargabar da kike yi akan in an aurar da yarinyar nan wani abu zai faru, babu abin da zai faru. Yarinya za ta zauna lafiya, ki kwantar da hankalinki, babu wani abu da zai faru.
Menene hikiman wai dan zaka ƙara aure ka ɓoye mana?
Cin amana, cin amana.
Da haka kawai haƙuri za ku yi.
To ka koma gidansu, ka faɗa musu cewa ka fasa.
Mata iyayen giji, in babu ku babu gida, idan kun yi yawa to gida ya ɓaci. Gidan talabijin na Tozali TV na farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai suna 'Ya Mace.
Ai idan baki wannan tallan ba, babu yanda za a yi a ce za a yi miki kayan ɗaki. Baki ga yanda Sadiya ba ne da aka yi mata aure aka haɗa mata kayan ɗaki sosai?
Malam, ba fa cewa ne ka bani maganin sarƙewar numfashi ba fa. So nake ka buga min ƙasa na gane maye ko manyan da suka kama min ya.
Shiri ne da ya ƙunshi tsantsar zamantakewar rayuwar tsakar gidan Malam Bahaushe. Tsokaci da kawo gyara bisa taɓarɓarewar tarbiyyar matasanmu gami da haskawa al'umma hanyoyin kare daraja, martaba da mutuncin 'ya mace.
To ko a zamanin jahiliya numfashin ɗanka ba zai tsaya ba. Wai ka tafi wajen malami ko bokaye, ballatana da ilimi ya zagaye ko ina a faɗin duniya. Mutane wai suna so su mai da kansu jahilan ƙarfi da yaji.
Ana ce masa yarinyar nan yoyon fitsari take, gaba ɗaya ya canza. Yake ta yin wa'innan abubuwan da na gaya miki.
Shawaran da zan iya in baka shine ku gaggauta ɗaukan ta kai ta asibitin birni. Domin a wurin ne suke da isasshen kaya na aiki da za su iya gwada ta, su gane wani irin cuta ne ke damunta, su san wani irin magani za su ɗora ta a kai.
Shirin 'Ya Mace zai dinga zuwa muku a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 na dare. Daga bisani maimaitin sa ya biyo baya da misalin ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 na yammacin kowane Talata.
Yanzu duk wannan kuɗin ya ba mu don kawai mu yi bikin yarinyar nan da shi?
Wallahi, kin gansu dai.
Amma ai wannan shine salalawa gashin tinkiya, malam.
Malala ko? To yanzu dai ya ce nan naira miliyan 1 ne da rabi.
A malam, dama haka miliyan ɗin yake?
A kasance da gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Ku tausaya mata dan Allah, ku agaza mata dan Allah, tana buƙatar taimako dan ya.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
The girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission,